Assalamu alaikum. Sojojin ƙasar Rasha da ke Nijar sun je sansanin sojan ƙasar Amerika, sun ce su ƙoƙari su bar ƙasan. Sun sa su tilas, they demanded forceful cewa su bar wannan sansanin soja, su bar ƙasan, sojojin ƙasar Rasha. Abin ya bada mamaki ko? To, sojojin ƙasar Rasha wanda suke ƙasar Nijar sun je har sansanin sojan ƙasar Amerika da ke Nijar, sun yi demanding nasu, sun ce maza maza su yi ƙoƙari su bar wannan yankin. Saboda Nijar tun lokacin shekara 2 da ya wuce, tun lokacin haɓakar da gwamnatin demokradiyya na Bazoum, Nijar ta fara ƙawance da ƙasar Rasha, wanda ƙawancenta nan har ya kai da sojojin ƙasar Rasha sun dawo, sansanin sojansu yana Nijar. To, idan kun iya tunawa, shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya riga da ya ba wa sojojin ƙasan Faransa su bar ƙasan, har sun bar ƙasan, amma sojojin Amerika sun ƙi barin ƙasan. Wannan ya sa sojojin ƙasan Rasha su da kansu suka je suka same su a sansani, suka ce ya kamata a ce yanzu su tashi su bar ƙasan, tunda 'yan ƙasa da shugaban ƙasa ba sa son ganin su a wannan yankin. Kuma insha Allah za su bar wannan ƙasan. A bisani shugaban ma'adinai na ƙasar Rasha ya zo ƙasar Nijar, wanda ya haɗa gwiwa da ƙasar Nijar, ya ce za su fara haƙo makamashin uranium a jamhuriyar Nijar. Ya ce nan kaɗan za su fara haɓako da uranium a ƙasar Nijar. Ya ce saboda su samar da makamashin nukiliya wanda zai samar da wuta, ya zama cewa awa 24 kowane rana babu ɗaukewa a ƙasar Nijar. Ya tabbatar da wannan zancen ne a jiya da ya ce ƙasar Nijar da su suna da alaƙa mai kyau, sannan kuma za su fara aikin haɓako da uranium na ƙasar Nijar nan ba da jimawa ba. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Nijar suna cikin ƙasashen da suke da uranium da ake amfani da shi wurin samar da wuta da kuma ƙera makamashin nukiliya a duniya. Idan ba su zo na uku ba, za su zo na huɗu a Afirka. Bayan ƙasan Namibia, akwai ƙasan Burkina Faso, akwai ƙasan Mali, sai ƙasan Nijar. Waƴannan ƙasashen su ne ƙasashen da suka fi kowa uranium a ƙasan Afirka gaba ɗaya. A bisani shugaban ƙasan Ivory Coast Alassane Ouattara ya tabbatar cewa ya canja tsarin gwamnati, cewa zai yi wa'adi na huɗu ba tare da an tsaida shi ba. Wato yanzu yana wa'adi na huɗu, shekara 4, shekara 4, wato yana kusan shekara 16 yanzu yana mulki a ƙasan Ivory Coast. Ya canja constitution. A bisani magoya bayan Ibrahim Traore da ke Ivory Coast ya fara hallaka su, ya fara kashe su. Don a sati da ya gabata an ga wani activist, wato mai kare haƙƙi wanda yake goyon bayan Ibrahim Traore, an kama shi, an sa shi a detention. Bayan an sa shi a detention, aka kai shi prison, sai aka sa mishi guba. Ba shi kaɗai ba, duk wanda yake goyon bayan Ibrahim Traore a ƙasan Ivory Coast ana kashe su. Wannan ƙasan Alassane Ouattara ne ya fara wannan, ya ce duk wani wanda yake goyon bayan Ibrahim Traore za a kama shi, amma kuma gwamnatin ƙasan ta musanta cewa suna kashe magoya bayan Ibrahim Traore. Abin da suka faɗi, suka ce ya rashin lafiya ya yi, wayanda suka mutu magoya bayan Ibrahim Traore rashin lafiya suka yi a prison, a gidan tsaro, gidan kaso suka mutu. Amma mutane sun gane cewa allura aka musu, alluran mutuwa suka gaba. A bisani ana jira a ga abin da Ibrahim Traore zai faɗi akan wannan hukuncin da Alassane Ouattara ya ɗauka na kashe magoya bayan shi a ƙasan Ivory Coast. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina insha Allah.